Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Kamfanin NNPC ya maganta kan raɗe-raɗin ƙara farashin man fetur. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Kamfanin NNPC ya buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da raɗe-raɗin da suke ji na zancen ƙarin farashin man fetur. NNPC ya bayyana hakan ne yayin da yake martani ga rahotannin da ake cewa za a ƙara farashin man fetur daga Naira 617 zuwa 720 ko kuma 750 akan kowace lita. Da yake martani a ranar Litinin a Abuja, kamfanin NNPC ya buƙaci kwastomomi da su watsi da raɗe-raɗin da ake yi, babu wannan maganar. Kamfanin NNPC a wani rubutu da ya a shafinsa na Twitter ya yi watsi da rahotannin kafafen yaɗa labarai cewa farashin man fetur zai ƙaru daga 680 zuwa 750 akan kowace lita, wannan ba gaskiya ba ne. A wani yunƙuri na ƙaryata jita-jita akan lokaci, NNPC ya jaddada cewa babu wata niyya da ake da ita ta ƙarin farashin zuwa sama da haka. Ya ku kwastomomin mu, muna mutunta cinikinku kuma ba mu da niyyar ƙara farashi kamar yadda ake yayatawa. Don Allah ku siyi kayayyaki a farashi mai rahusa a gidajen manmu na NNPC da ke faɗin Najeriya. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.